بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin a 18 ga watan Jumada al'akhira a shekara ta 1442 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, da shi ne 1 ga watan 2 a shekara ta 2021 na lissafin miladiya. Wannan shi ne zamanmu na 19 ko? Na'am. A tattaunawa da muke dangane da sunna da falalarta da magana akan masu inkarinta da kuma shubuhohinsu da mai da martani a kai. Makon da ya gabata mun yi magana akan matsayin hankali a musulunci, a matsayin cewa shi ne babbar madogara ga mu'tazilawa, tunda a tattauna da muke ta akan mu'tazilawa ne, mun magana akan su waye su, tarihinsu, wani abu na aƙidunsu da kuma manya-manyan malamansu, sai kuma muka biyo magana akan matsayin hankali. To matsayin hankali, kafin mu ji matsayin hankali a wurinsu, sai muka yi magana akan matsayin hankali a shari'a, saboda magana tamu ta samu a idan ka ji abin da shari'a ta ɗauki hankali a kansa da matsayinsa, to za ka fi fahimtar abin da za mu tattauna a kansa dangane da matsayin hankali a wurin su al-mu'tazila. A wannan shine abin da za mu fara a kansa yau, ko za mu tattauna a kansa yau, maganar makanatul aqli inda al-mu'tazila, matsayin hankali a wurin mu'tazilawa. A matsayin Alƙadi Abdul Jabbar, ɗaya daga cikin marubuta da suka yi rubutu kuma rubutunsu ya wanzu har yanzu yana nan a hannun mutane, zan fi so in ɗauko maganarsa, maganar da ya akan falalar hankalin, musamman kuma a siyaƙin da ake buƙata a ji zancen. Yana magana akan siyaƙin al'adilla, dalilai da ake dogaro da su. Duk musulmi, musamman dai duk ɗalibin ilimi, in ka tambaye shi yaya ake jera dalilai na shari'a, zai ce maka babban dalili na farko, hujja ta farko a musulunci, Alƙur'ani, ko na biyu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na uku ijma'i, ko in ce na uku ƙiyasi, sannan sai a kawo bayan ijma'i kai sai kuma a kawo ƙiyasi. Haka ne, na uku ijma'i, sai kuma a kawo ƙiyasi. To ƙiyasi ba a matsayinsa na wani dalili mustaƙilli ba, kasancewar saboda shi ƙiyasi ba wai magana ba ce, wani aiki ne da hankali akan nassoshi. A inda aka samu nassi ya yi magana, to ba a zancen ƙiyasi. Nassin nan ko na ƙur'ani ko na hadisi ko ijma'i, in aka samu magabata sun yi ijma'i akan matsala, to ba kuma zancen a kawo ƙiyasi. Sannan kuma ƙiyasi ana samun sa ne a babin al-ahkamul mu'allala, hukunce-hukunce da suke da illa wadda za a iya sanin sababinsu. Shine idan matsala ba a yi magana a kanta ba, to sai a yi ƙiyasin shabihatta, wato wadda ta kama da ita, sai a ce ai kuwa akwai kaza ya yi kama da wannan sabuwar matsalar ta ɓangaren illa, sun haɗu a illa iri ɗaya, don haka sai a ba su hukunci iri ɗaya. Da wannan za ka fahimci a matsaloli na gaibu Da matsalolin aƙida, to ƙiyasi baya zuwa, babu maganar ƙiyasi a babin aƙida. Yawwa, don haka in ana zancen aƙida, masdari guda uku ne ko ma biyu kawai. Ka iya raba na uku kasancewar a tabbatar da isma ta wannan al'umma ɗin. Wato dalilin farko shine Ƙur'ani, na biyu shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu mai magana akan gaibi sai wannan masdari. Allah ne ya faɗa Ƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin wahayin da Allah ya masa. Ijma'i ba masdari ne a matsayin da zaka kallo ka ce ga wani abu sunansa ijma'i, shi ma in Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba, za a iya fito da wani abu na aƙida. Kamar misali a ce akwai mala'iku, akwai aljanu, to sai ijma'i kuma ya haɗu akan wata halittar daban, babu ita Ƙur'ani, babu hadisi, annabi bai taɓa zancenta ba, kaga ijma'i ma ba zai samu a kanta ba. Don haka ko a ce ga wani abu na gaibi zai faru ran kiyama, babu shi Ƙur'ani, babu hadisi, wannan duka ba zai taso ba. Ko da an samu sahabbai sun faɗi wani abu, to sai a ce sun faɗa ne in babu shi a Ƙur'ani ko hadisi. Mun san maganar malaman hadisi, za su ce wannan yana daga cikin abubuwan da ba a faɗin su da ra'ayi, don haka sun ji ne daga gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kyautata zato ga sahabbai, dukkan su adalai ne, amma ba saboda sun yi ijma'i akan dukkanin su ra'ayinsu ya tafi akan wani abu wanda kuma Ƙur'ani da hadisi bai tabbatar da shi ba. An dai fahimci wannan. Wannan a musulunci, a sunna haka abin yake. To su a gun Mu'tazilawa ba haka suke jera dalili ba. Zan ɗauko, zan karanta muku daga nassin maganar shi a Alƙadi Abdul Jabbar a cikin littafinsa mai suna Fadlul I'tizal wa Tabaqatul Mu'tazila. Gashi PDF ɗinsa a gabana, shafinsa da shafinsa. A cikin na Fadlu al-I'tizal wa Tabaqat al-Mu'tazila, wanda ba shi kaɗai dai ya rubuta littafin ba, ina jin ba kuma ta ba na taɓa ambata muku, da Abul Qasim al-Balkhi da shi Alqadi Abdul Jabbar da kuma Al-Hakim Al-Jushami, wani ne shi ma daga cikin Mu'tazilawa wanda ya rasu 494. Alqadi Abdul Jabbar 415 ya rasu, shi kuma Abul Qasim al-Balkhi mun taɓa zancensa, 319 ya rasu. Wannan su uku suka rubuta wannan littafi. Wannan ya rubuta wani juzu'i, wannan wani juzu'i, wannan wani juzu'i. To a ɓangaren da shi Alqadi Abdul Jabbar al-Mu'tazili ya rubuta, yana cewa: faslun fi bayani hadhihi al-adilla, fasali da zai magana akan waɗannan hujjoji na shari'a. Yace: awwaluha dalalatul aqli. Na farkon hujjoji sama da komai shine hankali. Yace: li'anna bihi yumayyazu bayna al-hasan wal qabih. To wannan shine madkhal ɗinsu, asalin fikirar da tunanin wannan maganar ta fifita hankali akan nassoshi ita ce wannan asalin da suka sa a ƙarƙashin wani asali. Inda ba ku manta ba, mun yi magana akan usul ɗinsu guda biyar, da al'adlu ko at-tauhid, sai al'adlu, sai manzila bainal manzilatayn, alwa'd wal wa'id, da kuma al'amru bil ma'ruf wa an-nahyu 'anil munkar. Ai mun yi magana akan wani mabda'i, wani principle ɗinsu da suke ce ma al-hasan wal qabih, ko? Yawwa, shi a wannan ƙarƙashin wannan asali suka sa shi, ƙarƙashin al'adulu ne. Me suke nufi da shi? Shine hankali ko ba nassi zai iya fahimtar abu mai kyau da abu marar kyau. Wannan shine asalin. Don haka ba su ji nauyin su ce in an tashi jeranta hujjoji, wanda ake gabatarwa shine hankali, ko da ya saba wa nassi ba.
Su in aka samu saɓani tsakanin nassi, in an ce nassi ana nufin ƙur'ani da hadisi da duk abin da aka ruwaito a cikin ƙur'ani, abin da yake nan a cikin Alƙur'ani cikin surorinsa da ayoyinsa, da kuma abin da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisai ko athar da aka ruwaito daga sahabbai da tabi'ai, suna cewa in sun saba wa hankali to hankalin shine a gaba da su. Shi yasa ya fara wannan istidlalin, ya ce li'anna bihi yumayyazu bainal hasan wal qabih, domin shi hankali da shi ne ake bambancewa, a tantance, a fayyace tsakanin abu mai kyau da abu marar kyau. Wali anna bihi, kuma saboda da shi ne yu'rafu anna alkitaba hujjatun, ta hanyar hankali ne ake gane cewa shi kansa ƙur'anin ma hujja ne. Kun fahimci wannan zancen? Ma'ana ba dan hankali ba da baka san cewa ƙur'anin ma hujja ba ne. To kaga wannan ai bai saba ma zan ce ai dama malaman sunna sun yi magana, kuma shi yasa muka gabatar da magana a baya cewa shi hankali ana ɗaukarsa a matsayin me? A matsayin ala ne, abin amfani ne don a bambance abubuwa, amma ba shi ake rinjayarwa akan su abubuwan ba. An fahimci abin? Yawwa. To amma su abin da suke ɗauka kenan. Yace wa kadhalika sunnatu wal ijma'u, haka nan sunna da ijma'i duka ba a sanin su sai ta hanyar hankali, don haka hankalin shine gaba da su. In dai ka fahimci wannan zancen, to daga cikin maganganu mafi muni da aka yi akan ƙur'ani da hadisi a matsayin tsarkinsu, a matsayin wajibcin a saurare su, a karɓa, a yi aiki da su, to babu magana da ta kai wannan muni. Gashi zaka ji ba wai zagi aka yi ba, ko akwai kalmar zagi? Babu zagi, amma maganar ita ce hankali an gabatar da shi akan maganar Allah, an gabatar da shi akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai in sun saba to shi za a gabatar, shi za a yi aiki da shi, su kuma a ajiye su. Duk irin yadda suka fito ƙuru-ƙuru akan matsala, in dai sun saba wa hankali to shi hankalin za a gabatar a kansu. Matsalar ita ce wannan hankalin. Shi yasa muka yi magana can makon da ya gabata, hankali menene shi? Bayan cewa wani abu ne da ake amfani don a gane gaskiya da shi, a bambance ta daga ƙarya, to shi la yastaqillu bil hidayati, baya tsayawa a matsayin kansa domin ba da shiriya, kuma la yafsilu bainal mutanazi'ain, hankali baya rabewa tsakanin masu rikici, domin madarikun nasi takhtalif. Yawa yadda mutane suke fahimtar abubuwa sun saba, akwai mai zakakurin hankali, akwai mai zarangwana, akwai dolo, ko akwai mai wayo, akwai marar wayo. In ka ce hankali to sai an zo an nemi hankalin wa za a gabatar. Ko ta nan ka ce in dai hankali ne to ai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa a duniya, ko ba haka ba ne? To kaga ko ashe maganar sai kamata ta zama ta fi ƙarfi akan maganar kowa, duk da su ba haka suke so a ce ba. Sai ce wa rubbama ta'ajjaba min hadha at-tartibi ba'dhum. Kaga ya san ba za a karɓi wannan zancen nasa ba, yana ishara zuwa ga malaman sunna ba za su karɓi wannan zancen ba. Yace wa rubbama ta'ajjaba min hadha at-tartibi ba'dhum, watakila wasu mutane za su yi mamakin wannan jerin da na yi, a ce hankali sannan ƙur'ani sannan sunna sannan ijma'i. Fa yadhunnu anna al-adillata, sai ya zaci cewa hujjoji hiya alkitabu wa sunnatu wal ijma'u faqat. Kaga fa ba jahili ba ne fa kenan, ko ba haka ba? Da ilimi ya kawo, ya san wannan maganganun ta malaman sunna, amma shi abin da yake so ya faɗa wani abu daban. Aw yadhunnu anna al-aqla idza kana yadullu ala umurin fa huwa mu'akhkharun, ko ya zaci cewa shi hankali in dai shi ne mai nuni zuwa ga abu, To iya nunin shi iyakarsa aikinsa kenan, daga ya nuna to ya gama aikinsa. To duk shi wannan bai yadda da wannan ba, bai sallama ba. Walaysa al-amru kadhalika, wannan lamarin ba haka yake ba. Li'anna Allah ta'ala lam yukhatib illa ahla al-aqli, wa domin Allah bai yi magana da kowa ba sai ma'abuta hankali. Yanzu wannan shine zai iya isa ya zama hujja akan cewa hankalin ya fi maganar Allah? Wani lokacin suna magana sai kai mamakin yadda hankalin nasu su shi ma su din ma yake tafiya zuwa ga irin wannan raunannen tunani. Domin wannan yanzu muƙarana yayi da hankalin ɗan adam da kuma maganar Allah. Ko ba haka ba ne? Wai Allah lam yukhatib, bai yi magana da kowa ba sai ahlul aqli, ma'abuta hankali. Wa li anna bihi yu'rafu anna alkitaba hujjatun, shi hankali ta hanyar sa ne ake gane cewa Qur'ani din hujja ce, wa kadhalika sunnatu wal ijma', kamar yadda ya faɗa ba maimaitawa yi. Fa huwa al-aslu fi hadha al-babi, ya ce hankali shine asali kawai a wannan babin. In dai ana zancen menene hujja, to farkon hujja ta farko shine hankali, sannan sai a zancen Qur'ani, sannan hadisai, sannan kuma wato ijma'i. Yace wa in kunna naqulu, ko da muna cewa innal kitaba huwa al-aslu min haythu inna fihi tanbiha ala ma fil uquli, wato muna magana ne in ma mun ce littafin Allah Qur'ani shine asali, to mun faɗi haka ne min haythu inna fihi tanbiha ala ma fil uquli, saboda kasancewar a cikin Qur'ani akwai tambihi akan abin da ke cikin hankula. Yanzu kowane abu ne ke cikin hankula? Ai ba shine asalin abin da ke cikin Alƙur'ani ba. Na'am, Alƙur'ani yunabbihu ala ma fil uqul wa yu'ayyidu ma fahima al uqul. Shi yasa muka yi maganar nan a baya cewa ai babu ma saɓani tsakanin hankalin da kuma nassin, ko ba haka ba ne? Tunda ba su saba ba, to ba buƙatar jerantawar ma. In ka ga saɓanin, to hankalin ne ba hankali sosai ba. An fahimci abin insha Allah. Wannan kuma dai mun gama da shi. To sai kama anna fihi al-adillata ala al-ahkami, kamar da yake a cikin Qur'ani akwai dalilai akan hukunce hukunce. Wa bil aqli yumayyazu baina ahkamil af'al, ta hanyar hankali ne ake iya gane wato hukunce hukuncen da suka shafi ayyuka, wa baina ahkamil fa'ilin, da kuma hukunce hukunce da suke kan masu aiki. Ta hanyar hankali za mu gane wannan hukuncin akan aikin ne, wannan hukunci kuma akan mai aikin ne. To amma duk waɗannan abubuwan, in mun fahimci abin da muka tattauna a makon da ya gabata, ba majalin aqlu ba ne, saboda su a wurinsu asalin addini daga hankalin ake fahimto shi. Shi yasa ya tahakkamun au yuhakkimuna al-aqla hatta ala nusus, hatta abubuwan da suka shafi hukunce-hukuncen shari'a na halal da haram, suna ganin ta hanyar hankalin za ka iya sanin meye ya kamata abu ya zama halal ko ya zama haram. Shi yasa za ka samu hatta a cikin littafan fiƙihu waɗanda suka karkata suka tasirantu da irin wannan, sai ka ga idan nassi ya zo akan matsala, wani daga cikinsu ya tajasaru, yana samun tsaurin zuciyar da zai ce wannan hadithin yukhalifu al-qiyas, ya saba ma qiyasi. To wannan magana ce da a gun malamai ba karɓaɓɓiya ba ce. Shi yasa idan mutum ya yi ta, in babban malami ne, ana neman masa gafara da uzuri, sai a ce wannan la'alla kuskure da yayi. Irin abin da in ba ku manta ba, ko dai wanda suka karanta Kitabul Buyu a cikin kutubu na sunna, hadithin Masarra da al'imam Abu Hanifa yake cewa ya saba ma kiyasi. Wasu malamai sun yi zafi a kansa akan wannan zancen. Wannan dai ba zancen mu ba ne, a misali kawai na bayar a kansa. Sannan walaulahu, ya ce ba dan hankali ba, lama arafna man yu'akhadhu bima yatrukuhu aw bima ya'tihi. Wai ta hanyar hankali ne za mu san wane ne wanda za a kama da laifi saboda barin abu, wane ne kuma ba za a kama shi ba Saboda ya aikata abun, ko kuma wane ne za a kama shi da laifi saboda ya aikata abin da aka hana? In wani ya bar abin da aka umarce shi, wani kuma ya aikata abin da aka hana shi, ko wani ba ya cancanci zunubi ba? To wata hanyar hankali ne za mu gane cewa sun cancanci zunubi? Wannan magana kaga ba haka take ba. Yawwa, wannan aikin shari'a ne. Allah shi ke da, in dai mutum ya fahimci musulunci fahimta mai kyau cewa Allah shi ne mai halattawa, Allah shi ne mai haramtawa, to wannan zancen duka ba zai taso ba. In Allah ya ce ga abu kaza wajibi ne a aikata, to mun san kawai duk wanda ya saba wannan ya saba ma umarnin Allah, wanda kuma ya aikata abin da aka hana shi ma ya saba ma hanin da Allah ya yi, ya cancanci a kama shi da laifi. Kun gane wannan zancen? Wa man yuhmadu wa man yuzammu, ta hanyar hankali ne za mu gane wa ya cancanci yabo, wa ya cancanci a zarge shi. Walidhalika tazulu al-mu'akhadhatu amman la aqla lahu, wai shi yasa aka ɗauke kama laifi daga wanda ba shi da hankali. Haka wannan duk ba haka ba ne. Yawwa, ɗauke laifi daga wanda ba shi da hankali saboda uzuri ne. Allah ne ke ba da uzuri, saboda Allah subhanahu wa ta'ala baya azabtar da mutum akan abin da ba zai iya ba. Kuma wannan wani abu ne za a fahimce shi, ba hankali ne kawo ba, nassin ne, ba dan manzon Allah ya faɗa ne sallallahu alaihi wasallama. Da bai faɗa ba, inda babu wannan hadisin cewa rufi alqalamu an thalathatin, waye isa ya ɗauke wa mahaukacin wani abu? An fahimci abu? Ai babu wanda ya isa. Yawwa, sai dai a ce an fahimci ba zai iya ba, sai kuma ɗauko wasu umumat na nususin cewa ai Allah ya ɗauke laifi akan wanda ba zai iya ba. To inda duk babu waɗannan nasoshin, wane ne zai amfani ya ɗauke laifi akan mai hankali akan wasu abu, mara hankali akan wasu abubuwan da ya aikata? An fahimci wannan? Don haka in ka fahimci harkar mu'tazilawa gaba ɗaya, nassoshin ne ba sa dogaro a kansu. Asalin addinin a gunsu, sawa'un a babun hukunci ko a babun aƙida, to hankalin nan shine. Shi yasa ba sa jin damuwa in hadisi bai musu ba ko aya ba ta yi musu ba, za su ce ba su yarda da ita ba. A kullum muna faɗar kissar Amr ibn Ubaidin da irin wannan maganar wanda al-Imam Zahabi ya kawo ta a cikin Mizanul I'tidal, ko a wannan ma ina jin mun tattauna, mun yi zancen ta ko a wannan tattaunawar da muke, ko kuma ta yawwa kuna sane da ita, kissar Amr ibn Ubaid da aka kawo masa hadisin inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, ko ba haka ba? Wannan hadisin sai ya ce shi bai yarda da wannan hadisi ba. Wanda ya ruwaito daga sahabin da zai zo da bakinsa ya gaya masa, zai ce bai yadda ba, ƙarya ne, ƙaryata shi zai, saboda shi bai yadda a ce an rubuta wani abu a ƙaddara tun fil azal dangane da ayyukan bayi ba. In ka ga wannan to kawai ƙarya ne. Dole hankali shi ne ta hanyarsa za a gane cewa ɗan adam shi ke aikata aikinsa, shi ya halicci aikinsa, ba Allah ne ya halitta ba. Sai bayan ɗan adam ma ya yi aikin Allah zai sani. Wannan asalin shi ne asali a gunsu. Tunda ku shine asali, in aka samu hadisin da zai nuna an yi rubutun nan tuntuni, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin cewa idan mutum ya kai abin nan wata 4 za a turo mala'ika, mala'ikan nan zai zo fa yanfukhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idu. Waɗannan abubuwa guda huɗu zai zo da su. Duk mutumin da ya yarda da wannan hadisin, ai kaga ya yarda kenan akwai kaddara. An rubuta wa bawa abin da zai aikata, an rubuta masa ajalinsa, an rubuta masa ina ce makomarsa, an kuma rubuta masa wato abin nan arzikinsa, me zai ci, me zai samu, me zai bari. In mutum ya yarda da wannan, to kun ga ya ƙaryata waccan magana ta mu'tazilawa cewa Allah bai san abu ba sai bayan an yi, ko kuma ɗan adam shi ke halittar ayyukansa. To tun da su wannan asalin shine farko sama da Qur'ani, sama da hadisi, sai Amr ibn Ubayd ya ce ba zai yadda ba, zai ce ƙarya ne. Yace in Ibn Mas'ud zai zo da kansa ya gaya masa, zai ce ƙarya yake, ba zai yadda ba. Yace in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya gaya masa wannan hadisin da kansa ya ji, zai ce shi ba zai karɓa ba. Kun ga da ya zo gun manzon Allah ya kasa cewa ƙarya, ko a cikin kissar ya kasa cewa ƙarya, sai ce lam aqbalhu, ba zan karɓa ba. Yace kai ko Allah zai gaya masa shi da shi wannan hadisin ya ce Ga yadda zance yake, to shi zai ce ya rabbi laisa ala hadha akhafta minna almi'at, akhafta alaina kai almi'at, ba akan wannan muka yi alkawari da kai bayan Allah. Wai haka zai gaya wa Allah. To da wannan lafazin da wanda ke bin sa duk menene, ba karyatawa ba ce? Don haka su a wurin su maganar hankalin ita ce a gaba, ba maganar kawai wani tartibin adilla ne, Qur'ani, sunna, ijma'i, qiyasi, ba wannan suke nufi ba. Ta yadda za a ce in mutum ya gabatar da kiyasi ko ya gabatar da ijma'i ko ya gabatar da sunna akan Qur'ani za a yi magana akan sa, ba tartibin ne dame su ba, ba tartibin ba ne, ka fahimta. Yawwa, abin da ya faru yake damun su shine asalin addinin ta ina zai zo, sawa'un fil ghaibiyati wa fi al ahkam ash-shar'iyya al muta'alliqa bi at-tahlil wa at-tahrim. Ma'ana asalin addini ne ko ta ɓangaren aƙida ko ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukuncen haramun da halal. Sannan ya ci gaba yake cewa wa mata arafnahu, kuji, duk lokacin da, ma'ana in dai har muka san shi, shi Allah, bil aqli, ta hanyar hankalinmu muka gane shi ne ilahan munfaridan bil ilahiyyati, ta hanyar hankali muka bi muka gano Allah shine abin bauta, wa arafnahu hakiman, kuma muka san shine hakimi, mai hukunci, mai abin mai hikima, yu'lamu fi kitabihi annahu dalalatun, to mun san cewa abin da ke cikin Alqur'ani dalili ne kawai akan haka, ba shine asali ba kenan. Kamar ba ku gane zance. Ma'ana ta hanyar hankali ake fara sanin akwai Allah, ta hanyar hankali za a san cewa Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. To in muka san haka, to mun san cewa sauran abin da muka karanta a Ƙur'ani to kawai sunansu dalilai akan wannan abin da muka riga muka gano, ba asalin wancan ɗin ne zai nuna mana ba, a'a mun gano ne sai kuma mai amfani da wannan ayoyin sai su tabbatar mana abin da muka riga muka san shi. Kaga kenan fa Qur'anin amfaninsa ta'ayidi ba insha'i asali ba. Kuna gane wannan yanzu? Yawwa. Sannan ya ce wa mata arafnahu mursilan lirrasuli, duk inda muka san cewa shi ne mai aiko manzo, wa mumayyizan lahu bil a'lami al mu'jizati min al kadhabin, kuma wanda ya bambance manzon nan da alamomi na mu'ujiza wanda suka bambance shi daga maƙaryata, alimna, to ta nan sai mu san anna ƙaunar rasuli hujjatu, cewa maganar manzon hujja ce. Kaga kenan ba za mu yarda da maganar manzon hujja ba ce har sai mun san cewa manzon lalle manzo ne, Allah ne ya aiko shi, amma ta hanyar hankali za mu sani, ta hanyar mu'jiza. Ta nan da masu suka ɗauki wannan matsala ta babbar alamar manzo ita ce ya zo da mu'jiza. Wannan dalilin shi Ibn Taymiya ya so ruguzawa, kuma ya ruguza shi a cikin Kitabun Nubuwat da yake raddi akan Albaqillani, duk da cewa yana cikin shi asatinul asha'ira, za mu zo mai magana akan su. Malam Albaqillani yana da rubuce-rubuce at-tamhid akan tauhidi da makamantansu, duk ya maganganu kuma ya karrara mazhabarsu ta asha'ira. To daga cikin abin da asha'iran da mu'tazila gaba ɗaya, ko kuce ahlul kalami, suka tafi zuwa gare shi dangane da tabbatar da annabci, annabi ana fahimtar annabi ne, ana karɓar cewa annabi ne, ana yadda da shi a matsayin annabi ne idan an san ta hankali cewa annabi ne, kuma alama ta hankali shine ya zo da mu'ujizozi. In ba haka ba, babu abin da zai bambance shi da sauran maƙaryata. Kawai ya zo da mu'ujiza, in ya zo da abin da ba wanda zai iya kawo shi, to ita ce alama ta hankali da za mu gane cewa manzo ne. Kamar zamanin Annabi Isa ya tada matattu, ko ya warkar da kutare ko da makafi, duk sun tashi suna gani, suna tafiya da kafa, kuma mamata sun tashi, marasa lafiya sun warke. Wannan ita ce babbar alamar cewa eh, Allah ne ya aiko shi. Yawwa.
Matsafa fa, matsafa ma suna tsafi, yawwa, suna tsafi, kuma za su suna yin tsere, suna musabaka ta su ce waye zai iya yin kaza har wani ya fi ƙarfin sauran, ko ba haka ba ne, ya rinjaye su. Don haka Malam Ibn Taymiyyah a cikin, in ka koma cikin littafin Annubuwat, ya yi maganin wannan matsalar cewa mu'ujiza ba ita ce dalilin manzancin manzo ba. Dalilin manzancin manzo shine zuwansa da wannan saƙo daga Allah. Wannan littafi babu mu'ujiza da ta kai Alƙur'ani. A cikinta an faɗi Muhammadun Rasulullah, Allah ne ya aiko shi, shine Allah da ya aiko annabawa da suka gabata, shi ma yanzu an aiko shi. Don haka wannan ita ce babbar hujja a wurinmu, ba mu'ujiza ba. Shi yasa za ka ga a cikin littafan Dala'ilun Nubuwa, in ka koma ko na Asfahani ko na Baihaqi da sauran dai malamai da suke magana akan Dala'ilun Nubuwa, farkon abin da aka fi mai da hankali a kansa shine maganar dalalar Alqur'ani. Duk da su ma sun tasirantu da ash'ariyanci da sauransu a cikin rubuce-rubucen da suka yi, amma dai tabbatar da cewa Alqur'ani shine a'zamu abin da aka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu'jizozi ba. In ka zo kuma babu mu'jizozin ma, to mu'ujizozinsa kuma sun fi na sauran annabawa. Wannan hatta kalmar mu'ujiza ɗin, shi yasa ai su ahlul kalami su suka ƙirƙiro wannan kalmar. Babu lafazin mu'ujiza a Ƙur'ani ko a hadisi a matsayin istilahin da malamai suke amfani da shi daga baya, amma su ahlul kalami su suke amfani da wannan lafazi a ce mu'ujiza. Abinda Allah ke magana cikin Alƙur'ani dangane da abubuwan ban mamaki ko khawariqul adati, ana kiransu ayatu al'anbiya, ko a ce al'ayat ko al'ayatul bayyinat. Yawwa, wannan shine ya zo a cikin nusus. Amma maganar kiran waɗannan abubuwan mamaki da suka saba wa al'ada wanda suke zuwa a hannun annabawa a kira shi mu'ujiza, dama a hannun su ulama kalam din abin ya zo, kamar da dai wasu malamai suke ambatawa. Kaga kenan da yanzu maganarsa ita ce in mun san manzo ta hanyar mu'ujiza, to daga nan za mu san cewa maganarsa hujja ce. Ashe kenan kafin mu san maganarsa hujja ce sai mun san wannan, in ba haka ba maganarsa ba hujja ba ce. Subhanallah. Wa idza qala sallallahu alaihi wa sallam, in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tajtami'u ummati ala khata, me za ku ce akan wani hadisi? La tajtami'u ummati ala khata, ala dalala. Wannan shine mashhurin lafazi ko? Amma nan shi ya ce la tajtami ummati ala khata'i, al'umma ta ba sa tattaruwa, ba sa haɗuwa ra'ayinsu ya zo ɗaya akan kuskure. Haka nan idan ya ce wa alaikum bil jama'ati, alimna anna al ijma'a hujjatu. Tuna kuma ya saki hanya nan, i'tabara al ijma'a hujjatan bi sababi qawlin nabi, ko ba haka ba ne? Kun gane zance na? In kun gane wannan maganar da muke yi, so yake ya ce in muka ɗauki maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce al'umma ta ba ta haɗuwa akan kuskure ko akan ɓata ne dai, shi ya ce akan kuskure. In muka ɗauki wannan, sannan muka ɗauki hadisin da ya ce alaikum bil jama'ati, to ta wannan hadisin mun san cewa ijma'i ne hujja ne. Wannan magana tasa gaskiya ce. Wannan shine dama sababin zama ijma'i hujja, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ba za su haɗu akan abin da yake ɓata ba, ba za su ɓata baki ɗaya ba. Ma'ana ba za a zo a ce al'umma kakaf ɗinsu sun kan abin da ba daidai ba, babu mutum ɗaya akan shari'a, wannan ba zai faru ba. To ne kuma shine hujjar da malamai suka yi amfani da ita akan ijma'i da kuma wasu dalilan dai, tunda ba wurin zancen tabbatar da iya waɗannan dalilan muke ba. Ma'ana dai akwai wani abu na tanakudi a cikin wannan maganar tasa. Na karanto maganarsa ne gaba ɗayanta saboda mu ji shine ɗaya daga cikin mafi ƙarfin marubuta da suka rubutu a cikin Mu'tazila. To ga abin da yake faɗi dangane da hankali, kamar da na ambata a cikin wannan littafi na Fadlu al-I'tizal wa Tabaqatul Mu'tazila, shafin sa na 87 zuwa 88. To mu ci gaba akan dai wannan siyaki. A wani bugun shafi na 139, Annazam da muka yi magana a kansa kwanaki can yana cewa wa inna jihata hujjatil aqli Qad tansakhu al-akhbar. Yace ɓangaren ƙarfin da kuma hujjar da take cikin hankali shine hankali zai iya naskhi ga akhbar. Kun gane wannan zancen shi ma? In an ce akhbar ana nufin marwiyat, abinda aka ruwaito, hadithai, hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hankali zai iya naskhin su. An ce naskhi shine shafewa. Kawai duk hadisin da aka kawo maka zaka iya amfani da hankalinka ce ni na shafe wannan hadisin daga yau ya tashi aiki. In ji Nazzam. Malam Ibn Qutayba shi na kalto wannan maganar a cikin Ta'awil Mukhtalaf al-Hadisi, shafi na 43. Yace wannan ita ce maganar Nazzam cewa hankali zai iya shafe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gani yanzu kuna jin asalin waɗanda suka fara rena hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Shi yasa na ce mana mu tattauna akan wannan abun da wannan tsawon a waɗannan kwanakin ko watannin, har mu zo kan abin da muke gani a zamanin yanzu yana faruwa akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa waɗanda suke yi yanzu ɗan ƙananan tsuntsaye ne, gyauran waɗannan abubuwan duk an yi su a baya, ko malamai duk sun mai da martani. Hadisan da aka tara su shekara 1000 da wani abu, tuntuni ba wanda ya gano waɗannan abubuwan, akwai waɗannan matsalolin, ai watsi da su, ba za a yi sallah da su ba, za a ɗauki azumi a cikin su ba, ba za a ɗau wani abu na gaskiya a ciki ba, a jefa wa mutane tuhuma da kokonto akan waɗanda suka rubuto waɗannan hadisan. Duk babu wani wanda ya fahimta sai a zamanin yanzu. Daga cikin ƙazaman halitta wanda zai buɗe bakinsa, ƙazamin baki, ya soki Abubakar da Umar da Uthman, ya zagi Anas. To waɗannan abubuwan duk ba yanzu aka fara su ba, kar su tsorata ka, an yi irin su tun can baya. Da wanda ma suka zagi Alƙur'ani, da wanda ma suka zagi manzan ma, duk kuru-kuru sun fito su sun faɗa, waɗanda ba su yi munafuncin ba. Sun ce wannan zancen wani wanda daga cikinsu ya ji Alƙur'ani ya ce wannan ko ni zan iya. A mutanen zamanin fa, ba wai zamanin manzon Allah ba ne fa. Wannan daga cikin waɗannan manyan mu'tazilawa an samu duk masu irin waɗannan da masu falsafa da sauransu. Da haka inkarin nassoshi wata hanya ce sananniya ta ruguza addinin musulunci. Yawa yana cikin imtidadin yaƙin da ake dama akan musulunci a ga cewa babu shi. Kuma haka masu shi wajibi su tashi tsaye su ga kariyar da za su iya bashi. Wannan bayan wannan akwai Aljahiz, shi ma yuqarriru annahu la yajuzu lil abdi an yablugha wa la ya'rifa Allah. Ya ce haramun ne bawa ya balaga bai san Allah ba, ma'ana tilas ne ya san Allah ta hanyar hankali. Babu uzuri idan mutum ta hanyar hankalinsa bai san Allah ba. Lokacin balaga kawai lokacin da waɗannan ayoyi na ƙur'ani da hadisai za su fara aiki a kansa ne, amma sanin Allah ya yi laifi in har ya balaga bai san Allah ba ta hanyar ne, ta hanyar hankali. Wannan kamar mun ambace ta a wani lokaci a baya a nan. Yace dalika anna usulal ma'rifati indahum wajibatun wa daruriyatun wa yumkinu idrakuha bil aqli qabla wurudi sam'i. Saboda a wurinsu cewa usulul ma'rifa, asalin ilimi, ana samun sa ne ta hanyar al'aql kafin ma sam'i ya zo, ma'ana kafin aya ko hadisi ta zo ta tabbatar da abu, wajibi ne hankali ya zama ya riga ya gama fahimtar abu. Zaka shi yasa ba sa jin girman waɗannan ayoyi ko waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗanda suka shahara har yanzu a fagen takdisin hankali da girmama hankali, akwai wani wanda shi ya rena ma mu'tazilawan, har sai da ya bayyana cewa shi baya tare da su, saboda ma har sun tsaya suna sauraron ma hujjojin Qur'ani da sunnar ma. Abul Ala al-Ma'arri, yi al-Ma'arri mawaƙi, dama haka za ka riƙe ji mawaƙi. Daga cikin mawaƙa da ma'anin ake samu maganganu na ɓatanci akan addini.
In an yi magana ce ai wannan literature ne, ai al'adar mutane ne, ba za ka raba su da faɗin abubuwan da suka gada daga iyayensu da kakanni ba, saboda Ƙur'ani da hadisan ba su kai kima a wurinsu yadda za su ba su wata kariya ba. To shi Abul Ala al-Ma'arri yana cewa a wasu baitoci da yayi: ja'at ahadithu in sahhat fa inna laha sha'nan walakin fiha da'fa isnadi fashawir al-aqla watruk ghayrahu hadaran fal aqlu khayru mushirin dammahu an-nadi. Shi abin da ke faɗi kenan, cewa hadisai sun zo ga sunan, in sahhat, in sun inganta ma a ce musu hadisai, fa inna laha sha'nan, to suna da wani sha'ani, walakin na fiha da'fa isnadi, amma suna da raunin isnadi. Shi fa bai san isnadin ba, ba abin da ya hada shi da isnadi. Fashawiril aqla, don haka ka nemi shawarar hankali, hankali shine zai baka shawara. Watruk ghayrahu hadaran, kai watsi da duk abin da ba hankali ba. Fal aqlu khairu mushirin dammahu nadi, shi hankali shine mafificin mai ba da shawara. Haka duk lokacin da ka tashi neman shawara, kawai ka tunkari hankalinka, abin da ya gaya maka to nan gaskiya take. Ka ajiye wasu hadisai kawai za su kai ka wani wuri. Wannan maganar Abul Ala al-Ma'arri, ko kana rubuta wani? Ja'at ahadithu in sahhat fa inna laha sha'nan walakin fiha da'fa isnadi. Baitin farko kenan. Na biyu, fashawiril aqla watruk ghayrahu hadara fal aqlu khairu mushirin dammahu annadi. Abinda annadi ko club ko mazauni ko abokai, abokan zama da me ma'ana a cikin waɗanda ake zama da su har su ba da shawara, to ai aqlu shine khairu mushiri. Yana faɗi kuma har yanzu cewa hankali shine imami. Kadhaba dhannu la imama siwa al-aqli muqiman fi subhihi wal masa'i. Babu wani imami sai hankali. Hankalinka shine kawai a gabanka, duk wanda ba hankalinka ba to kawai sai ka ga dama ka ɗauki zancensa. Bal a wata maganar ma cewa yayi hankali annabi ne. Shi wannan Abul Ala al-Ma'arri yana cewa ayyuhal ghirru in khussista bi aqlin fas'alanhu fa kullu aqlin nabi. Yace ya kai ruɗaɗɗe, in dai an keɓance ka da hankali, kana da wata baiwa ta abin da ake ce ma hankali, to fas'alanhu, ka tambayi hankalin nan, fa kullu aqlin nabi, duk wani hankali annabi ne, kawai ka je ka bi shi. Duk wannan maganar ta shi wannan Abul Ala al-Ma'arri. Wannan maganganu in kana bin su kana tattara su suna nan da yawa daga bakin waɗannan mulhidai kuma zindiƙai, wanda shi da hukuncin da ya cancance su. Yawa, mulhidai ne, zindiƙai ne. Yawa, an ce zindiƙi shi ne wanda har zuciyarsa bai yadda ba, ba shi da imani, amma a zahiri yana tare da musulmi, yana faɗan yana tare da su. Kuma an kashe irinsu da yawa. Yasa daga cikin manyan malaman mu'tazilawa, malaman jahamiyya, da yawa daga cikinsu khalifofin zamaninsu ne suka kashe su. Wannan shi ke nuna maka wajibcin masu shugabancin musulmi su ɗauki addinin musulmi da ƙima da daraja. Kuma in an samu irin waɗannan masu irin wannan aikin, tilas ne a ɗau mataki a kansu. Barin irin waɗannan suna yaɗa guba a cikin mutane, babu wani yaƙi suke yi wanda babu wani makami da zai yi irinsa. Duk makaman da za a amfani da shi a kashe al'umma, dama ƙarshen abu ai zai kai su zuwa ga shahada ne, ko ba haka ba? Amma irin wannan sumumin da za a bassinsa a cikin mutane na gubar nesan sa samari su nisanci addinin musulunci, su kyamaci alkur'ani, su ga rashin ƙimarsa, Su ga rashin kimar sahabbai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wani makami da za a amfani da shi a zamanin yanzu wajen nesanta musulmi daga musulunci irin wannan abu. Kuma yana daga cikin haƙƙi akan shugabanni tsakani da Allah, dama su aka sani da yin wannan, ba dan sharrin wannan demokuraɗiyyar banzan ba da duk ita ta kawo waɗannan abubuwan. Kowa na da 'yanci, amma kuma mutane ba su da 'yancin da za su zagi shugabannin, ko ba haka ba ne? Mu ba mu yadda ba a zagi shugabanni, kuma kullum muna faɗi. To amma za ka ga in an zagi shugabanni sai a ɗau mataki yanzu a kama mutum, amma ana ta zagin annabi, ana zagin sahabbai, gashi nan ba abin da ake yi, wanda ya kamata a ce ba haka abin ya kasance ba. Mu tattauna akan sababi, wanne sababi ne ya jawo Mu'tazila suka karkata zuwa ga wannan karkacewar ta taƙdisin hankali da girmama hankali, da har a kusa kamar a sanya shi kamar abin bauta. Malamai suna cewa daga cikin sabubba manya shine riƙonsu da ilimin falsafa da aka fassara musu aka kawo musu da larabci. Yana ga cikin manyan manyan sabubba, wannan kuma mun magana a kansa, shine akhdhuhum min turathil awwalin min falasifatil yunan. Abinda suka ɗauka daga falasifa, malaman falsafa, philosophers, da aka fassara musu abin da hankali baya shiga ciki, su kuma waɗancan philosophers sun yi magana a kansa, sai suka ɗauka, da suka ga ya saba wa Ƙur'ani, da farko sai suka fara ɗaukar matakin su yi taufiƙi. Kun san taufiƙi? Su yi ƙoƙarin su haɗa yadda za su mai da su, su yi harmonizing ɗinsu, shi ne abin da Bature ke cewa ko? Yawwa, su sa a wancan filosofin ya tsaya yana aiki, ƙur'anin ma ya tsaya yana aiki ta hanyar ta'awili. Sai a ce oke, ƙur'anin ma ba haka ake nufi da shi ba, kaza ake nufi. Shi yasa suka zo mana da tawili. A yi magana Allah ya faɗi abu sai su ce wannan majazi ne. Duk su suka zo da wannan abu, sai su ce wannan ai majazi ne, ba haƙiƙa ba ne. Dan me za a ce Allah yana kaza? Saboda su sun riga sun yi hukuncin yadda Allah ɗin yake ta hanyar hankalinsu. Alhali ko a musulunci duk abin da ya zo a siffofin Allah da sunayen Allah ba tashbihi ba ne. Allah ya riga ya gama, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Don haka duk abin da zaka ji an ce siffar Allah ne, to tana bambanta ne dama da siffar kowa da hanyar wannan idafar. Ana cewa ta Allah, to ka san da bambanci, ta fita daban daga siffar wani, ko da sunan iri ɗaya ne. In an ce hannun Allah, to kar ka tuno hannun ɗan adam. To su sun kasa ɗaukar wannan abu, duk da zaka'in nasu da ƙwaƙwalwar tasu, sai suka kasa bambancewa su ce a'a, ai tun da Allah dama ba ganinsa muka yi ba, tun in ya ce yana da kaza, to mu bar masa nasa, irin nasa ne ba irin namu ba. Da shi kenan an wuce wurin, kamar da kuke cewa a wannan zamani. Amma suka matsa wa kansu, su suka hangi Allah yadda suke so su hange shi, suka bashi irin sura da suke so su bashi, suka yi tashbihi farko. Da suka yi tashbihi, in ya faɗi wani abu kuma sai suka yi ta'atili, suka ce ai bai kamata a bashi wannan siffar ba, domin da ba su yi tashbihinsa da halitta ba, da ba za su kore masa nasa siffofin da suke sun keɓance shi ba ne, ba su kama da na bawa ba, ko a itlaki ko ma babu itlaki. Ana yin idafa, to shikenan ta yi taksisi. Ko ba ku san me nake cewa ba? Yanzu daga an ce in alƙaluma guda biyu ne aka aje akan teburin nan, sai aka ce hada qalamu Muhammadin, ko aka ce wa hada qalamu Yusuf, wannan alƙalamin na Muhammad ne, ko wannan kuma na Yusuf ne. Daga yin wannan idafar ai ka san kowanne ya san gidansu. To haka maganar siffofin Allah take. Daga an ce wannan na Allah ne, to shikenan, kai baka san Allah ba dama, baka gan shi ba, baka san zatinsa ba, nake nufi baka san zatinsa yadda yake ba, kuma baka san kaifiyatu qiyamis sifati bi zatihi ba. Ka san lafazin, ka san ma'anar, amma kaifiyar qiyamus sifati bi dhati laysa ma'luman lana, ba cikin abin da muka sani. Don haka in ya ce wannan abu nasa ne, sai mu bashi nasa ne. Sauran abun kuma da ya shafi halitta, sai mu idafar abu zuwa ga halitta. Irin yadda muka san bambancin wanda da mun magana sa a lokacin abin da ya shafi sifat shi ma, ko a cikin dai harkar Mu'tazila din, Idan muka ce har a tsakanin halitta ba akwai bambanci ba a siffofi, za a ce wannan kafar sauro ce, wannan kafar jariri ce, wannan kafar giwa ce, wannan kafar zaki ce, duk sunansu kafa, amma iri ɗaya ce? Ba iri ɗaya ba ce. In a tsakaninmu an samu bambanci, don me za ka ɗauko ta mahali, wato siffa ta mahalicci, ka ce irin ta ɗan adam ce, kuma tun da ba zai kama da ɗan adam ba sai ka korewa Allah tasa da ya faɗa a Ƙur'ani, ka ce dole a yi tawili? To wannan fahimtar da suka ɗauka, sun hankalci Ubangiji, sun ba shi wata sura ta hanyar philosophy da suka yi tunani, suka yi tunani, suka gano Ubangiji. To akan wannan, duk abin da Allah ya faɗa da ya saba ma abin da philosophers nan suka faɗa, sai su yi masa tawili, su canza shi, su ce majazi ne ko makamancin waɗannan abubuwa, ba za a karɓa ba. Wannan shine sababin batansu da ba su karɓi, da suka fifita hankalinsu akan wato nassoshi, sawa'un na Ƙur'ani ko na hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sababi na biyu na wato fifita hankali da Mu'tazilawa suka yi, kamar da malamai suke faɗi, shine rauninsu a babin riwaya da kuma jahilcinsu da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce, to ba an ce ba mutane ne masu ƙwaƙwalwa ba, ya za a su zama masu rauni a riwaya? Ba su sa ta a gabansu ba. Yawwa, ba su sa ta a gabansu ba. Harkar riwayar hadithai ba ta cikin harkarsu. Don haka suna ganin cewa abin da suka gani a Ƙur'ani, irin yadda khawarijawa a farko suka yi, su ɗauki abin ayoyi ba tare da sun tambayi sahabbai akan fassarar ayoyin ba, sai suka yi tatbiqin ayoyin nan akan irin fahimtarsu. Abin da khawarijawa suka yi kenan. Shi yasa suka fidda mutane da yawa daga musulunci. Daga mutum ya kaza sai a ce ya kafirta, ba zai dawwama a wuta, ba zai shiga aljanna ba, saboda wasu nassoshi da ba su fahimce su ba, kuma ba su tuntuɓi sahabbai sun bayyana musu mai ake nufi ba. Tunda kun san khawarijawa ba a cikin sahabbai suke ba, a tabi'ai suke. An fahimci abu? Kun san dai kissar zamanin fitinar da ta auku tsakanin Aliyu da Muawiya, da kuma aika lokacin da Aliyu ya aika Abdullahi bin Abbas ya tattauna da su, da abin da ya biyo baya duk kun sani. Shi yasa har kun san maganar Umar dan Khattabi radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa inna ashabar ra'ayi a'da'us sunnati a'yatuhum al-ahadith an yahfazuha. Waɗannan masu kawo ra'ayoyin nan, kusan zamanin Sayyidina Umar an samu irin mutane masu kawo irin wannan har ya sa a yi musu bulala da kore shi. Ko wani mutum da ya zo yana tambaye sa ya fassara masa wadhariyati zarwa, ko menene wadhariyati zarwa, ya ce wannan fitina yake so. Ya kama shi, yasa aka yi masa kwalkwabo, aka yi masa bulala, aka kai shi wani gari shekara guda. Yace ba a san irin wannan, ka je kai karatu, ba ka zo kana kwakwalo me yasa aka ce kaza wuri kaza, me yasa aka ce kaza wuri kaza. Ba ana nufin an hana tambaya ba ne. To har lokacin ya matso. Tayyib, yana cewa a ayyatuhumul ahadithu an yahfazuha wa tafallatat minhum falam ya'uha wastahyau hina su'ilu. Sun kasa haddace hadithai, suka ji kunya yayin da aka tambaye su an yaqulu la ilma lana, fa'aradu sunnata bi ra'ayihim, sai suka yi mu'arada, suka ja da sunna da ra'ayinsu. Iyyaka wa iyyahum, ba kai ba su, kul ka kula irin waɗannan mutane. Raunin waɗannan mutane dangane da hadithai, malamai suna cewa yana koma zuwa ga an samu zamanin da hadisai da ifai suka yi ta yaɗuwa a cikin mutane da hadisan ƙarya. To su ba sa cikin mutanen da za su iya tantance hadisan gaskiya da hadisan ƙarya, sai suka zaci duk masu harkar hadisan ma duk haka kawai suke ɗaukowa, sai suka yi watsi da gaba ɗayansu. Shi yasa Qiwamus Sunna al-Asbahani, Abul Qasim al-Asbahani mai littafin Al-Hujja fi Bayanil Mahajja, yana cewa makhtalatat illa alal jahilina biha, hadisan nan ba su rikice ba sai akan waɗanda ba su san su ba. Fa amma ulama'u, amma malamai biha, waɗanda suka san hadisan nan, fa innahum yantaqidunaha, malamai suna naƙadin hadisai, Duk wanda ya kawo musu za su duba isnadi, za su duba matani. Duk abin da bai daidai da abin da aka sani na Ƙur'ani da abin da manyan malamai suka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga sahabbai, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su yi watsi da shi. Don haka hadisai da kake gani ba haka kawai aka yi su ba. Ina ga tunda an ce lokacin yayi, kuma wannan magana tana da muhimmanci, mu bari nan gaba za mu kammala ta mako mai zuwa insha Allah. In mun kammala ta kuma sai mu dora abin da zai biyo baya, sai mu gama da maganar Mu'tazilawa insha Allah, sai mu magana akan Asha'ira. Don mu ƙoƙari mu ga ita ma mun lammame ta a wani lokaci, don magana akan Asha'ira in ka bi ta za ta fi ta Mu'tazilawa ma yawa, saboda faɗin su da tasirin su da kuma yawan rubuce-rubucen su har zuwa yanzu. Amma wannan maganar ina son mu ji ta daga cikin dalilan waɗanda suka kasa shiga harkar hadisi suka koma suna sukanta. Akwai wannan maganar da malam ya kawo, za mu so mu ji farkonta har zuwa ƙarshe insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana imani da sabati da dawwama akan tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko to amma duk da haka la'alla na wani yafi wani, kuma da irin matsin tunda zamani muke ciki na kowa na cikin nasa halin. To duk wanda yake da halin, yake cikin irin nasa halin, kuma ya tuno yana bin bashi a wuri, a wani wuri, zai je ya matsa. To kila in matsin yayi yawa sai mutum ya kasa samun a natsuwa da kwanciyar hankali, wani a fidda shi daga gida saboda bai biya ba a gidan a kuɗin haya ba da sauransu. To duka dai muna fata Allah maɗauki ya kawo wa kowa sauƙi, Allah ya yi mana, kuma Allah ya ba da ƙofar biya. Barakallahu fikum.